الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيارته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 16 ga watan Shawwal, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 6 ga watan 5, 2023 miladiya, don ci gaba da majalisunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako na ranar Asabar, wanda bayan wucewar wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda muke yin tafsiri a kowace rana har zuwa lokacin da aka tsaye da tafsiri. To yau da izinin Allah ta'ala za mu ci gaba da tafsirinmu na mako, kuma daga inda muka tsaya a cikin watan Ramadan, wanda shine suratu Ali Imran. Wannan shine zai zama darasi na 84 a cikin wannan sura, shine darasi na 311 daga farkon Alkur'ani. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 111. Muna addu'a ibadun da muka gabatar a cikin watan da ya gabata, watan Ramadan, Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, Allah ya sa mun dace, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Malam zai karanta aya ta 111, faɗin Allah ta'ala: lan yadurrukum illa adha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Can na gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Allah ta'ala ya ce lan yadurrukum illa adha, ba za su cutar da ku ba, lan yadurrukum, ba za su cutar da ku ba, illa adha, face yar tsangwama ko kuma face tsangwama kadai. Wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar, idan kuma har suka yaƙe ku to za su juya baya saboda ku, summa la yunsarun, sannan kuma ba za a taimake su ba. Wannan ayar ta biyo bayan ayar ƙarshe da muka tsaya, kuntum khaira umma zuwa ƙarshe, wadda can ƙarshen ayar Allah ta'ala ya ce minhumul mu'minuna wa aktsaruhumul fasiqun.
منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
A cikin ayar Allah ya ce ku ne fiyayyar al'umma da aka fitar domin mutane, wanda kuna horo da kyakkyawa, kuna hana mummuna, kuma kuna yin imani da Allah. Da a ce Ahlul kitabi sun yi imani, to da hakan shi ya fi zama alkhairi gare su. Ƙarshe sai Allah ya ce minhumul mu'minuna, daga cikin ahlul kitabin nan akwai muminai wanda suka yi imani, wa aksaruhumul fasiqun, amma yawa yawan su fasikai ne. To akan wannan jumlar sai aka ce lan yadurrukum illa adha. Wannan ayar tana da alaka da wannan gaba ta ƙarshe da Allah subhanahu wataala ya ce yawa yawan Ahlul kitabi fasikai ne. To sai Allah ya yi wa muminai bushara cewa wannan yawa na fasikan Ahlul kitabi wanda suka kangare wa umarnin ubangijinsu, ahlul kitabin da suka kangare wa ubangijinsu, suka kangare wa umarnin ubangijinsu, sannan suka kafa kiyayya da adawa da muminai wanda suka yi imani da Allah da manzansa, to kada ku ji tsoron yawansu, ba za su cutar da ku ba. Lan yadurrukum illa adha, ay lan yadurrukum dararan balighan lahu athar, ba za su cutar da ku ba cutarwa mai tsanani wadda ta kai makura, wadda har zai yi tasiri a jikinku.
Ko su zubar da jininku, ko su ci dukiyarku, ko wani abu irin wannan, ba za su iya yin haka ba matuƙar kuna riƙe da imaninku, matuƙar kuna zartar da koyarwan addininku, kuna riƙe da ladubban addininku, kuna riƙe da tauhidi, to ba za su cutar da ku ba. Lan yadurrukum illa adha, face tsangwama. Domin yana daga cikin sha'anin wanda aka tunatar da shi da yawan makiya, aka ce makiyansa suna da yawa, kamar da aka faɗa a ayar da ta gabata cewa yawa yawan su fasikai ne. To idan aka sanar da kai yawan makiyanka cewa suna da yawa, to wannan zai iya jefa maka tsoro a zuciya. To don gudun kar haka ta faru ga musulmi, su ji tsoron ahlul kitab saboda an ce yawa yawan su fasikai ne, su ji tsoron to kar su kulla musu wani makircin da za su cutar da su. To sai Allah subhanahu wata'ala ya yi wa musulmi bushara da cewa ba za su cutar da ku ba. Wanda Yahudawa a lokacin sun kasance a wato sun kasance a watse a ko'ina a gefen Madina. Yahudawa suna da yawa a lokacin a zagaye da Madina, wanda kuma kowa ya san su da makirci, irin makircin da suka kulla wa wato ainihin Larabawan da suke Madina, irin makircin da suka kulla musu Ausu da Khazraj, suka yi wajen shekaru aro-aro suna yaƙi da juna saboda makircin Yahudawa. An san su da makirci, kuma ga su suna da ƙarfi, kuma suna da dukiya mai yawa wadda suke tatsa ta riba da sauransu daga hannun Larabawan. Haka suna da dukiya da yawa, sannan kuma suna da ƙarfin makamai, suna da tattali, suna da yawan adadi. Da haka ma suka kasa kansu wajen gida uku a gefen Madina. Akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza, suna da yawa. To kaga wannan yawa nasu kuma wato an tabbatar da cewa yawancinsu kuma fasikai ne, to zai iya sa musulmi su ji saunansu ko su ji tsoronsu, musamman da yake a lokacin musulmin 'yan kaɗan ne, musulmin kaɗan ne a lokacin. Yanzu ne ake yi hijira ana dawo Madina, musulmin ba su da yawa, Yahudawan su suke da yawa a lokacin. To sai Allah ya kwantar da hankalin muminai, ya ce lan yadurrukum illa adha, ba za su cutar da ku ba duk yawansu sai tsangwama. Kalmar al'adha da Larabci shine al'alam al-khafif, shine wato raɗaɗi wanda yake mai sassauka ba mai tsanani ba, wanda bai kai matakin da za a kira shi addurru ba, bai kai matakin da za a kira shi da suna cutarwa ba. Wannan shi ake cewa al'adha. Addur shine cutarwa da ta kai matakin sa maka raɗaɗi a jikinka ta hanyar cutarwa ko zubar da jini ko wani abu irin wannan. To shi al'adha bai kai wannan ba. Wasu malamai suka ce wato al'adha shine cutarwa ta hanyar magana. Suka ce huwa durru bil qawli, shine cutarwa da magana, mutum ya cutar da kai ta hanyar magana. Har suka yi hujja da maganar Ishaq ibn Khalaf da yake cewa akhsha fadhadhata ammin aw jafa'a akhin wa kuntu ubqi alaiha min adhal kalimi. Kaga adhal kalimi, cutarwan magana, cutarwa da magana. Kaga suka ce adha shine cutarwa ta hanyar lafazi. To Ahlul kitabi ba za su iya cutar da ku ba ta hanyar su zubar da jinin ku ko wani abu irin wannan, illa adha, face tsangwama da baki, zagi da sauransu, da wasu kalmomi da za ku ji wanda zai sa ku ji ba daɗi. Wannan khitab ɗin ana fuskantar da shi ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa wanda suke riƙe da shiryansa. Akwai malaman da suka ce khitab ɗin ana fuskantar da shi ne zuwa ga musulmi daga cikin Ahlul kitabi wanda suka musulunta, irin su Abdullahi bin Salam, kamar da Qurtubi ya kawo wannan, Bagawi ya kawo wannan a tafsirinsa. Lokacin da wa'annan suka musulunta, sai yan uwansu Ahlul kitabi suka yi ta tsangwamar su, suna cutar da su, suna zagin su, suna zubar da mutuncin su, suna faɗar ƙarairayi a kansu. To shine Allah ta'ala yake ce musu to ba za su cutar da ku ba sai wannan tsangwamar kawai. To amma dai ayar amma ce, ana nufin manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa baki ɗaya. Ce ba za su cutar da ku ba illa adha, face tsangwama. Fa'ili da aka ce lan yadurrukum, ba za su cutar da ku ba, su wane ne masu aikata cutarwan? Fa'ilin fi'ilin, domin yadurrukum ba za su cutar da ku ba, su wane ne masu cutarwan? To damiri na wannan wawul jama'a din yana koma zuwa ga su Ahlul kitabi din. Lan yadurrukum, wannan wawul jama'a din Da zamiri ne yana kuma zuwa ga ahlul kitab, ma'ana su Ahlul kitabi wanda aka ce yawa yawan su fasikai ne, ba za su cutar da ku ba. Ay lan yadurrakum Ahlul kitabi illa adha, Ahlul kitabi ba za su cutar da ku ba sai tsangwama. Za su tsangwame ku da baki da wasu baƙaƙen maganganu da wasu kalmomin da za su faɗa na kafirci wanda za ku ji ba daɗi. Faɗin Allah ta'ala da ya ce illa adha, malamai sun yi maganganu akan wato ainihin wannan istisna'i da ya zo na illa adha. Istisna'i ne wani istisna'i ne? Istisna'i ne munqati'i ko istisna'i ne muttasil? Daga cikin malamai akwai wanda suka ce istisna'i ne muttasil, domin shine asali a wajen istisna'i. In istisna'i ya zo, to istisna'in ya zama muttasil, shine asali, ba za a ce masa munqati'i ba sai da dalili. Da haka suka tafi akan cewa istisna'in muttasil ne. Akan wannan ra'ayin sai ya kasance a cikin ayar akwai wani abu da aka share wanda zaka kaddara shi da lan yadurrukum illa darara adan, ba za su cutar da ku ba sai cutarwa ta me? Ta tsangwama, tsangwama da baki, ba wai cutarwa irin wadda za su zubar da jininku ko cutarwa su kwaci dukiyarku ko wani abu irin wannan. Ba za su sare ko yanke wata gaba ta jikinku ba, su yaƙe ku su sassare gaɓoɓin jikinku ko su kwaci dukiyarku ko wani abu, sai dai cutarwa ta baki kaɗai, wanda wannan cutarwan za ta kasance ne ta hanyar jiyar da ku abin da kuke ƙi, su riƙa faɗar kalmomin da ba kwa son ji, ko kuma su riƙa wabbaka muku suna faɗar wani abu na istihza'i da zagi a kanku da abin da ya kama da haka. To kashe ko shakka babu, al'adha nau'un ne min ad-darar. Al'adha wani nau'i ne daga ad-darar, shi yasa suka ce istisna'i ne muttasil, domin cutarwa nau'i ce daga ad-darar, amma ba darar ba ne wanda za a yi masa itlaqin kalmar ad-darar. Shi yasa aka kira shi da suna aza, dan bai yi tsananin da za a kira shi darar ba. Amma duk da kan wannan kauli suka ce istisna'in muttasil ne. Kauli na biyu su ne wanda suka ce al-istisna munqati, al-istisna'u huna munqati'un, suka ce istisna'in munqati'i ne. To akan wannan ra'ayin sai kasance ma'anansa lan yadurrukum walakin yu'dhunakum, ba za su cutar da ku ba, walakin yu'zunakum, amma dai za su tsangwame ku, domin al'aziyya la yalzamu min haddarar, cutarwa tsangwama ba daga ba, wato ba ta lazumta cutuwa a jiki don mutum ya tsangwame ka. Shi yasa Bahaushe yake cewa zagi ai baya cutarwa, ma'ana baya fitar da wani kuraje a jikinka. Don mutum ya zage ka ba zai fito maka da wani kurji a jiki ko wani abu ba, sai dai ka ji ba daɗi kawai a zuciyanka, abin ba zai cutar da kai a jikinka ba. Shi yasa suke cewa tsangwama ba ta lazamta cutuwa a jiki. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala ya jingina wa kansa wannan, ya ce innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Lalle wa'innan da suke cutar da Allah da manzansa, to Allah ya la'ance su a duniya da lahira. Wace cutarwa kenan? Shine tsangwama da baki, inda suke zagin Allah, suke ce masa yana da abokin tarayya, ko su jingina masa mata, ko su jingina masa ɗa, ko su jingina masa wata sifa ta tawaya, su ce marowaci ne shi ko wani abu irin wannan. To Allah ce masu yin wannan kuma suke cutar da manzansa shi ma ta hanyar zaginsa da cin mutuncinsa, la'anahumullah.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
To wannan dai ita muke nema ta farko da ka karanta, innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu, ita ce muke magana.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Ita ce muke so. Waɗanda suke cutar da Allah da manzansa, to Allah ya la'ance su a duniya da lahira, kuma ya yi musu tanadin azaba ta wulaƙanci. A nan mai muke so mu fahimta? Allah ta'ala ya ce wanda suke cutar da shi kuma suke cutar da me? Da manzan Allah sallallahu alaihi. To kaga sai Allah subhanahu wata'ala ya ce suke cutar da shi, sai Allah ya tabbatar wa kansa da manzansa cewa ana cutar da su. Ta wace hanya? Ta hanyar tsangwama da zagi. Amma ɓangaren cutarwa wadda ake kiranta Addarru ko addurru, cutarwa irin ka cutar da mutum a jikinsa ko wani abu, Allah ya kore ma kansa wannan. Yace innahum lan yadurru Allah shay'a, lalle su ba za su cutar da Allah da wani abu ba. Kaga sai Allah ya kore wa kansa cutarwa wanda ake kira addur. Amma al'adha sai Allah ya ce innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu. Kaga a nan sai a nuna maka cewa kenan al'adha cutarwa ce da bata kai addurru ba. A hadisi kudusi ma Allah ta'ala ya ce ya ibadi innakum lan tablughu darri fatadurruni, ya ku bayina, ku ba za ku iya kai matakin da za ku cutar da ni ba, balantana ku cutar da ni. Sai Allah ya kore wa kansa cutarwa irin wannan. Kenan ad-dararu muntafin anillah, cutarwa ta ad-darar aba ce da Allah ya kore wa kansa. Amma al'aziyya hasila, cutarwa ta al'aziyya wani abu ne da yake abkuwa ga Allah, ana cutar da Allah ta hanyar a zage shi ko wani abu irin wannan. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi yana faɗa a hadisi kudusi, ko ka ce manzon Allah ya ce ko ka ce Allah ya ce, duk ana faɗa game da hadisi kudusi. Allah ta'ala ya ce yu'zini Ibnu adama yasubbu ad-dahra wa ana ad-dahr. Allah ta'ala ya ce yu'zini Ibnu adam, dan adam yana cutar da ni. Me cutarwar? Ce yasubbu ad-dahra, yana zagin zamani, wa ana ad-dahr, kuma ni ne zamanin. Ce cutarwa ta me? Ta zagi. Kenan al'adha ana nufin cutarwar da bata kai addarar ba, ita ce tsangwama ta baki, zagi da wani abu irin wannan. Abin da zai ƙara fito maka da wannan a fili shine da a ce mutum zai zo ya sallah a gefenka a masallaci, alhali ya ci albasa ko tafarnuwa, sai ya zo ya sallah a gefenka, zai cutar da kai ko ba zai cutar da kai ba? Zai cutar da kai, amma da warin albasar ko warin tafarnuwar. Amma zai cutar da kai? Za ka samu cutarwa ta addar, mutum ya kamu da rashin lafiya ta dalilin wannan misali, ko jikinka ya cutu. Kaga hakan ba zai faru ba. Haka cutarwa ce wannan za a kira shi al'adha, amma ba za a kira shi addurru ba. Ba za a ce masa cutarwa irin da za ta kai matakin addurru ba. Amma wannan warin yana cutar da kai, domin za ka riƙa jin ba daɗi. To haka kalmomi marasa kyau da za kafirai za su riƙa faɗa akan musulmi, za su riƙa jin ba daɗi, ko su zagi Allah, ko su zagi manzan Allah, ko su zagi musulunci, ko su yi masa sharri, ko irin zagin da 'yan bidiya suke wa Ahlus sunna, ko su zage su, ko su zagi sunnar, ko su riƙa zagin malaman sunna. Yanzu wai salon da suka ɗauko kenan su 'yan bidiya, wanda suke ganin wai ta wannan hanyar za su huce haushi. Idan Ahlus sunna suka yi wa'azi suka nuna kasawar shehunai da ake bautawa, suke nuna ba su cancanta a bauta musu ba, abubuwan da ake yi musu na kai su wani mataki da Allah bai kai su ba, yin hakan bai dace ba, sai su ɗauka wannan cewa zagin shehunansu ne. To idan suka tashi su kuma sai su ta kama manyan malaman sunna suna zagi, zagi irin na cin mutunci. In zagi za ka kai ma ɗauko abubuwa da wa'annan malaman suka yi ko abubuwan da ake yi musu wanda ya saba wa shari'a ka nuna, kamar da Ahlus sunna suke yi. To sai suke ganin yin hakan suna huce haushi ne. To kaga wannan ba abin da zai cutar da kai a addininka ko aƙidarka irin wannan, sai dai me? Sai dai kawai tsangwama ko ka ji ba daɗi ko wani abu haka a zuciya kawai, amma ba zai kai matakin addurru ba. To wannan magana ta biyu malamai suka ce ita ce magana mafi ƙarfi. Istisna a ce munqati ne shine magana mafi ƙarfi, duk da shine khilaful asl, domin amma dai zai fi zama balaga, lakinnahu a'la fil balaga, zai fi ɗaukaka a wajen balaga. La yadurrukum walakin al'adha, ba za su cutar da ku ba sai dai kawai tsangwama, irin tsangwama da za ku iya jurewa ku yi haƙuri a kanta, an gane, amma ba za su cutar da ku ba cutarwa wadda ake kiranta addarar. A nan sai zama akwai tabbatarwa ga masu imani da kuma natsar da zukatansu da kwantar da hankulansu, domin cutar wanda take samun al'ummar musulmi daga maƙiyansu tana kasuwa gida biyu. Akwai cutar wadda za ta kai matakin addarar, wadda za ta kai zuwa ga rushewar al'ummar musulmi, a rushe al'ummar musulmi, a ɗaiɗaita su, a cutar da su, a cutar da su a jikunansu, a kama wa'insu da yawa daga cikinsu a karkashe, ko a kama wa'insu a kukkulle, ko kuma a raunana ƙarfinsu su musulmin, a hana su motsi, a hana su su motsa, su nuna wani abu na addininsu, ko a riƙa zubar da mutuncinsu da karamarsu.
A mai da al'amuransu a hannun makiya, al'amuransu su koma hannun makiya, makiyan ne suke yin yadda suka ga dama da su. To wannan cutarwa ce da ta kai matakin addarar, ta kai matakin addurru. Sannan kuma akwai cutarwa wadda bata kai wannan matakin ba, wadda ake kira al'ada, wadda za a riƙa yin ta ta hanyar magana, ko kuma su riƙa yunƙurin ɗauke hankalin jahilai da masu raunin imani daga addini ta hanyar kawo shubuhohi da za su riƙa yaɗawa. Ko shakka babu, in musulmi ya ga irin waɗannan shubuhohin suna yawo, zai ji ba daɗi, saboda da yawa daga cikin jahilai za su cutu ga imaninsu, su kai matakin addarar, su kai matakin cutarwa mai tsanani ta hanyar su rasa imaninsu, ko su fada cikin wata gurɓatacciyar aƙida, ko a samu su shakka a cikin imaninsu. Amma duk wanda yake tare da ilimi, shi yasa ake cewa wajibi ne neman ilimi, duk wanda yake tare da iliminsa yake kuma kan imaninsa, to wannan shubuhohi da za su ta yaɗawa ba za su cutar da shi ba, amma zai ji ba daɗi a ransa, saboda ya san da cewa za su cutar da wasunsu. To Allah subhanahu wataala ya kore waccan cutarwan ta farko wadda za ta kai matakin addarar, ce lan yudurrukum illa adha, sai dai tsangwama da baki. To wani zai iya tambayar ka ya ce, to wannan ayar muhkama ce amma ila yawmil qiyama aw mansukha ce khassa? Muhkama ce wadda wannan abin da Allah subhanahu wataala ya kore da abin da ya tabbatar ɗin nan, abin da zai wanzu har tashin alkiyama, Ahlul kitabi ba za su iya cutar da musulmi ba illa adha, ko kuma a'a, ayar mansukha ce ko kuma khassa ce, keɓantacciya ce ga wa'annan da ake magana da su sahabbai, ko kuma ta kasance a an shafe hukuncinta ne? Amsar da za a bayar a nan in wani wannan tambayar shine za a ce masa ayar muhkama ce amma ila yawmul qiyama. Aya ce muhkama da take nan tana aiki, kuma ta game kowa da kowa, bata takaita akan wasu al'umma kaɗai ba, ta shafi dukkanin al'ummar musulmi har zuwa tashin alkiyama. To wannan amsar za ta janyo tambaya ta biyu. Sai mutum ya ce, to idan ka ce haka ne, to wannan da'awar taka abin da zai mayar mata da martani shine Yahudawa suna cutar da musulmi a yau, ko ba sa cutar da su? Suna cutar da su mafi tsananin cutarwa. Daga cikin cutarwar da ta kai matakin addarar ɗin ko al'adrar ma, suna cutar da su cutarwa mai tsanani. Kuma abu ne wanda yake sananne, labarin Ubangiji subhanahu wata'ala baya canzawa, Allah baya saba alkawari. To ya aka yi haka bayan ya ce ba sa cutar da ku, ba za su cutar da ku ba sai dai tsangwama, to ya aka yi yanzu kuma suke cutar da mu? To amsa akan wannan sai a ce wannan khitab din a karan farko ana fuskantar da shi ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa. Ana fuskantar da khitab din kai tsaye zuwa gare su. Sai kuma wanda ya kasance ala misli ma kana alaihi nabi wa ashabuhu, wanda ya kasance akan misalin abin da Annabi yake kai da sahabbansa, to shi ma wannan khitab din ya shafe shi. Duk wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su iya cutar da shi ba illa adha. Haka su ma sahabban manzan Allah ba za su iya cutar da su ba illa adha, sai dai tsangwama. To haka wanda ya kasance akan tafarkin manzan Allah, ya riƙe tafarkin manzan Allah, ya riƙe tafarkin sahabban manzan Allah, to Yahudawa ba za su cutar da shi ba, haka Nasara, illa adha, sai dai tsangwama. Amma wanda yake da aƙidar cewa addinin Musulunci addini ne da ya kawo mana koma baya a rayuwa, addini ne na ci baya, addini ne da ya saba wa zamani, da haka sai ya musanya shi da waninsa, ya musanya shi da alƙawanin arraja'iyya alwada'iyya, tsare-tsaren da mutum yake tsara wa kansa, wani kundi da mutum zai tsara wa kansa, ko kundin tsarin mulki, ko kundin tsarin rayuwa, ko ma kundin menene, irin wanda yake sa al'umma ta ci baya, wanda mutane suke kerawa suke tsarawa da kansu, sai ya musanya shari'ar Allah, ya musanya sunnar Manzon Allah da wannan, to wa'annan kan ba za su samu nasara ba, ba za su samu nasara daga Allah ba. Ahlul kitabi za su cutar da su, za su iya cutar da su bil adal qawli wal fi'li wal iqtisadi, za su iya cutar da su da cutarwa ta magana, su zage su, su cutar da su a aikace ta hanyar zubar da jininsu, su cutar da su ta hanyar karya tattalin arzikinsu, da sauran duk wani nau'uka na cutarwa zai iya faruwa da su. Me yasa? Saboda maganar Allah ba ta canzawa. Wanda ya kasance akan addinin Allah kamar yadda Annabi da sahabbai suke, a duk lokacin da musulmai suka kasance haka, to ba za su iya cutar da su ba. Wannan alkawarin yana nan. Amma idan suka bar koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka rabu da abin da sahabbai suke kai, Suka kama wani abu daban wanda ba musulunci ba, to wannan za su iya cutuwa, kamar abin da yake faruwa a yau. Mutanen da suke yaƙi, yaƙi irin na jahiliya, yaƙin da aka gina shi akan alƙaumiyya, alƙaumiyya almutamazziqa, yaƙin da aka gina shi akan ƙabilanci, yaƙi na ƙabilanci, mu al'umma ce ta kaza ta kaza, akan wannan muke yaƙi. Ko yaƙin da aka gina shi akan usus batila, wasu usas batila, aka gina shi akan wasu tussa wanda suke wato rusassu na ƙarya, irin yaƙin 'yan ta'adda wannan wanda za su kira su kansu 'yan Boko Haram ko ISIS ko Alƙa'ida ko wani abu wanda ba a gina shi akan asas na addinin musulunci ba. Yaƙi ne ba a gina shi akan tushe ingantacce wanda musulunci ya ce a gina yaƙi a kansa ba. Yaƙi ne wanda yake zama kishiya ga addinin Allah, yaƙin da yake kishiyantar addinin Allah. Ba ana yaƙi ba ne don addinin, sai don wani abu ma da yake akasin addinin. To wa'annan ba za su samu nasara daga Allah ba, ba su cancanci nasara daga Allah ba. Shi yasa a yau Yahudawa suke cutar da su da irin wa'annan nau'uka na cutarwa. Wanda suke da ikon su kama su kashe, za su kama shi su kashe shi. Wanda suke da ikon su sare shi, su sare masa wata gaba ta jikinsa, za su yi masa wannan. Wanda ba su da ikon taɓa jikinsa, to za su aikata wani abu da za su cutar da shi, ko ta hanyar karya tattalin arzikinsa, ko ta hanyar cutar da mutuncinsa, ko wani abu, ko zubar da karamansa, ko wani abu irin wannan. Saboda me? Saboda shi ba yana yaƙi ba ne saboda addinin musulunci. Yana yaƙi ne saboda ƙabilarsa, ko saboda ƙabilanci, ko saboda wata manufa tashi ta siyasa, ko wani abu wanda ba ta da alaƙa da addini. To wannan baya hana Ahlul kitabi su cutar da irin wa'annan da kowane irin nau'in cutarwa. To akan wannan sai mu fahimci cewa ashe ayar muhkama ce, ba a shafe hukuncinta ba, sannan kuma baqiya ce ila yawmil qiyama, za ta wanzu har zuwa tashin alkiyama. Sai dai al-mashrutu yatawaqqafu ala sharti, duk abin da aka sa shi a matsayin mashrut ne, aka samar masa da wani abu na sharaɗi, to yana ginuwa ne, yakan tsayu ne akan sharaɗinsa. To nan intifa'ud darar, kore cutarwa daga kanmu da Allah yayi, wannan mawqufun ne ala wujudi shartihi, yana tsayuwa ne akan samuwar sharaɗinsa. Me sharaɗinsa? Shine mu tabbaka siran nan ta manzon Allah, mu tabbaka sunnan nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin annabi da sahabbai su ne Allah ya ma wannan alkawarin, wa man ala shakilatihim, da wanda ya kasance akan irin tafarkinsu. To duk wanda ya kasance akan tafarki irin na manzon Allah da sahabbai, to ya cika wannan sharaɗin, to ba za su iya cutar da shi ba, sai Allah ya tabbatar masa da almashrut. Amma duk wanda ya karya wannan sharaɗin, to kaga wannan alƙawarin ba zai tabbata a kansa ba. To a nan sai mu fahimci cewa ashe a nan akwai dalili akan cewa su Ahlul kitabi, matuƙar musulmi suna kan musuluncin su, suna riƙe da musuluncin su yadda ya kamata, ba za su iya cutar da su ba. Kuma waƙi'i ya nuna haka, shaidun gani da ido ya tabbatar da haka. A yayin da muminai suka kasance akan imani, imani na gaskiya, Ahlul kitabi ba su iya cutar da su ba, ba su cutar da su ba. Tsoron su suke ji, gudun su suke ji, gudun su suke yi. In sun ji ga annabi can daga tafiyan wata ɗaya, guduwa suke. Amma a yayin da musulmi suka rarraba, suka sassaɓa, wanda Allah ta'ala ya ta gargaɗin mu game da wannan ayoyin da suka gabata, suka sassaɓa a cikin addinin su, to sai zama wannan garantin da Allah ya tabbatar musu ba zai samu ba. Domin garantin an gina shi ne akan riko da addinin su. In sun riƙe addinin sun taimake shi, to Allah zai kare su, waɗancan ba za su iya cutar da su ba. Matuƙar sun saba, to kaga Allah bai musu alƙawari zai kare su ba, bai musu wannan alƙawarin ba. Shi yasa Allah ta'ala ce lan yadurrukum illa adha, ba za su cutar da ku ba, ko ba za su taɓa cutar da ku ba, illa adha, face tsangwama kawai. Allah ya ce wa in yuqatilukum, kuma idan suka yaƙe ku, yuwallukum al-adbara, to za su juya muku baya, thumma la yunsarun, sannan kuma ba za a taimake su ba. Ma'ana da za a ce za a kaddara a samu abkuwar yaƙi tsakanin musulmi da Ahlul kitabi, to Ahlul kitabin za su juya baya a guje, a guje za su juya baya, ba za su iya tunkarar fuskantar musulmi ba. Allah ta'ala ya ce la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur, Suratul Hashr aya ta 14. Ce la yuqatilunakum jami'an, ba za su yaƙe ku gaba ɗayan su, ba za su iya fitowa ayi gaba da gaba ba, illa fi quran muhassana, Ko za su yaƙe ku, sai dai a cikin ganuwa wadda ake an ingantacciya, su yi ta harbo makamai daga nesa, amma ba za su iya fito a yi gaba da gaba ba. Aw min wara'i judur, ko kuma ta bayan shamaki, ta bayan katanga, su yi ta jeho ba mabamai da sauransu, amma a yi gaba da gaba ba za su iya ba. To sai dai wannan khitab din ana fuskantar da shi ne zuwa gawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, da kuma wanda ya kasance akan misalin irin shiriyar manzan Allah da sahabban manzan Allah. To Ahlul kitabi ba za su iya gaba da gaba da shi ba komai yawan su. Wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar, idan har suka yaƙe ku to za su juya muku baya. Anan muna da sharadi, muna da jawabin sharadi. Shartu din shine al-muqatala. Idan har suka yaƙe ku, to jawabin sa yuwallukum al-adbar, za su juya muku baya. Ma'ana da mujarradin abkuwar yaƙin tsakaninku, ana haɗuwa za su juya baya. Ana haɗuwa, ba wai sai kun soke su ko kun harbe su ba, a ana haɗuwa to za su juya baya a guje. Ana haɗuwa to za su juya baya a guje, za su gudu su bayar da baya. Allah ta'ala ya ce yuwallukumul adbar, ay yaj'aluna al-adbara talikum, za su mayar da bayanku ta ita take bin ku, ma'ana bayansu daga bayansu sai ku, ma'ana suna gudu kuna bin me, kuna bin bayansu. Wanda wannan kinaya ce anil inhizam, kinaya ce ta al-inhizam. Al-inhizam shine faɗuwa a filin yaki. To wannan kinaya ce saboda al-munhazim yuwalli dhahrahu, yuwalli dhahrahu, wato abin nan, wanda yake al-munhazim ne ko wanda al-munhazam, wanda aka karya, yuwalli dhahrahu min al-munhazim, wato abin nan yana juyar da bayansa daga wanda ya karya shi a filin yaƙi. Al-munhazim shine wanda aka karya a filin yaƙi. To da zaran an haɗu a filin yaƙi an yi yaƙi, to wanda ya karaya aka karya shi, to shi yake bayar da baya ya gudu, zai nemi hanyar da zai biya ceci rayuwansa. To don haka duk wanda aka karya to ƙoƙarin guduwa yake ya bayar da baya. To sai ake kinaya, sai a ce walla dubrahu yuwallukum al-adbar, za su juya muku baya, ma'ana za su gudu. Shi yasa Abdullahi bin Zubair radiyallahu anhu, lokacin da aka tsare shi a Makka, lokacin da aka zagaye shi a Makka, rundunar Hajjaj ta zo ta zagaye shi, to sai kasance yana rera wani baiti, yana cewa walasna alal aqabi tadma kulumuna walakin ala aqdamina taqtaru dama. Ce walasna alal aqabi tadma kulumuna, ce ba mu kasance akan digadiganmu ba. Walasna alal aqabi, ba mu kasance akan digadiganmu ba, tadma kulumuna, wanda rauninmu yana zubar da jini, muna gudu akan digadigai mun baya da baya, rauninmu yana zubar da jini, ma'ana an sassare mu muna zubar da jini muna gudu, ba mu kasance haka ba. Walakin ala aqdamina, sai da muna kan sawayenmu, taqturu dama, sawayen suna zubar da jini. Kenan allazi taqturu ad-dima aqdamuhu muqbilun, duk wanda sawayensa suke zubar da jini to yana mai fuskantar abokin gaba ne. Amma allazi tadma aqabuhu mudbirun, amma duk wanda ya kasance digadigansa ne suke zubar da jini, to me yi? Ya ba da baya kenan, ya bayar da baya, digadigai suna zubar da jini. Amma wanda sawayen shi ne, tafukan kafafansa ne suke zubar da jini, to yana mai fuskantar abokin gaba ne. Shi yasa ya nuna cewa mu ba za mu juye da baya ba, digadiganmu suna zubar da jini, sai dai mu fuskanci abokanan gaba ko da ko sawayenmu suna zubar da jini. Shi yasa Allah ta'ala ya ce yuwallukum al-adbar, za su juya muku baya. Aka share nunun din, ba a ce yuwallunakum ba, sai aka ce yuwallukum, saboda ta faɗo ne a matsayin jawabu shart, zaka fi'ilin sai ya zama majzumun ne, shi yasa aka share masa nunun. A nan sai ya fahimci cewa ashe da a ce musulmi za su fuskanci Ahlul kitabi a filin yaƙi, to waye zai yi nasara? Musulmi ne za su yi nasara, matuƙar suna riƙe da addininsu. Allah ce wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar, idan har suka yaƙe ku to su za su juya muku baya. To wannan labari ne na gaskiya, abin da ake faɗa kuma ɗin da gaske ne. Amma a yayin da muminai suka kasance akan imani na gaskiya, to a lokacin ne hakan za ta kasance.
Shi yasa ta'abirin da aka yi wa karaya a filin yaƙi, aka ce yuwallukumul adbar, za su juya muku baya. Wannan kamar ana muku ishara ne cewa su matsorata ne. Ishara ake muku akan matsorata ne. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Ba za su iya fitowa ma ku yi gaba da gaba da su, domin matsorata ne, sun fi kowa kwaɗayin rayuwa da san rai. To wannan kamar kinaya ake, za su juya muku baya domin matsorata ne. To kuma haka sha'anin ya kasance a yayin da musulmi suka yaƙi maƙiyansu daga Yahudu da Nasara. A lokacin da musulmi suka yaƙi Yahudawa bayan sun karya yarjejeniya, lokacin da musulmi suka yaƙi Banu Ƙainuka, ba su yi wata wata ba, suka sallama suka miƙa wuya, don ba za su iya tinkarar musulmi ba. Karaya suka yi suka bayar da baya. Haka Banu Nadir, lokacin da manzan Allah su salama ya yaƙe su, dan da na manzan Allah ya karya su. Haka Banu Quraiza, haka a Khaibar, lokacin da aka yaƙi Yahudawa a Khaibar, dan da nan aka karya su. To haka a lokacin da musulmi suka yaƙi Nasara, gaba ɗaya duk yawan Rumawa wanda suka zo suka tattare yankin Sham suka mayar da shi ƙarƙashinsu, yankin Sham da yankin Misra duk yana ƙarƙashin Rumawa a lokacin, Nasara na Rum yana ƙarƙashin Nasara. Yankin Sham da Misra, Baitul Maqdis, yanki duk yanki ne na Sham, duk yana ƙarƙashin Nasara a lokacin. Da musulmai suka tunkare su a filin yaƙi, mai ya faru? Musulmai su suka yi nasara, duk da cewa musulmai su suke da ƙarancin adadi, su suke da ƙarancin tattali, maƙiyansu kuma su ne wanda suke da ƙarfin yawan adadi da ƙarfin tattali. Amma tare da haka musulmai suka yaƙe su kuma suka karya su, suka ƙwace wa Nasara yankin Sham gaba ɗaya. Har yanzu yankin Sham yana hannun musulmi, kuma zai ci gaba da wanzuwa a hannun musulmi har abada. Ba zai kasance ba, wato tutar musulunci tana kaɗawa a Sham har zuwa tashin alkiyama, har zuwa lokacin da Annabi Isa zai sauko. Annabi Isa ɗan Maryam zai sauko, kamar yadda hadisin Bukhari ya tabbatar, inda almanaratil baida, zai sauka a gurin wata manara wadda take fara a gabashin Dimashqa, kamar da ya tabbata hadisi cikin Bukhari. Idan ya sauko zai yi hukunci da shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya karya wannan salib ɗin, cross, wannan kurwa ɗin da suke bautawa. Annabi Isa zai kakkarya ta, ya karkashe alade, sannan kuma ya saryar da hukuncin karɓan jizya, ya zama baya karɓan jizya a hannun kafiri, sai dai ko ya musulunta ko a kashe shi. Ai yanzu mu an yadda mu karɓi jizya, idan muka karya su suka yadda za su yi addinin su, amma za su riƙa bayar da jizya, za mu ƙyale su. Muna da wannan matakin, sai in sun ƙi yarda sun ce ba za su bayar da jizya ba ne za mu yaƙe su. To shi Annabi Isa ba maganan karɓan jizya. Aka ce saboda sun riga sun ga gaskiya, Annabi Isan da suke bautawa gashi ya riga ya dawo, kuma ya tabbatar musu da cewa abin da suke kai kuskure ne. To yanzu kaga shi ba maganan jizya, da aka ko su musulunta ko a kashe su. Haka abin ya kasance. To kaga yadda nasara ta kasance akan yan mazan jiya, yadda nasara ta kasance a hannunsu, Annabi da sahabbansa waɗanda suke tsaye akan addininsu. To in muka kasance haka ne, idan suka yaƙe mu za su juya mana baya. Amma a yayin da musulmai suka saba, suka rarraba, daga bayan hujja ta zo musu, to sai Allah ya ɗauke musu wannan al-iltizam ɗin. Allah bai wannan abin da Allah ya tabbatar musu, sai Allah ya riga ya ɗauke shi. Dama an ɗora musu shine, an musu wannan garantin ne bisa wancan sharaɗin, bisa sharaɗin su zama masu imani, masu riƙo da addinin musulunci. Da suka saki musuluncin, suka saba masa, suka saki sunnar Manzon Allah, sai suka zama Farisa li adaihim, suka zama wata dabbar farauta ga makiyansu, Yahudu da Nasara. Kuma haka ka'idar take, a duk lokacin da muka nisanci musulunci, to za mu, wato a duk lokacin da muke nisantar musulunci, da gwargwadon da muke nisantar sa, da gwargwadon da muke zama ganima ga wa'annan makiya namu. Fuskar tabbatuwar haka kuwa, su musulmi idan suka bar addinin musulunci, suka bar koyarwar musulunci, to yanzu mawazana ce za ta rage tsakaninsu da makiyansu. Mawazana ce tsakankanin ƙarfin tattali da sauran kuma wasu dangin ƙarfi da ake da su. Yanzu ba su babu ƙarfin imani wanda zai taimake su. To abu ne wanda yake sananne, su kuma wa'innan makiya na musulunci sun fi musulmi ƙarfin makamai, musamman a yanzu za su kasance sun fi su ƙarfin tattali. Domin a lokacin da muka tozarta umarnin Allah, to hatta tattalin ma ba za mu iya yi ba da Allah ya umarce mu.
A Allah ya umarce mu yi tattali, wa iddu lahum masatatu min quwwa, ku yi musu tattalin abin da kuka samu iko na ƙarfi. Imam an-Nawawi yake cewa ko allura bai kamata musulmi ya zauna sai makiyinsa ya kero masa allurar da zai yi amfani da ita ba. Ya kamata duk wani abu da muke sarrafawa, ko ta ɓangaren ci, ko ta ɓangaren aiki, ko magani, ɓangaren abin da ya shafi magani na kiwon lafiya, da duk wani abu da muke sarrafawa, ya kamata a ce mu musulmi mu muke yi da kanmu. Amma sai dai a kawo maka nama kawai, a kawo maka kaza ba kai ba, baka san waye yanka ba, san daga ina ta fito ba, baka san wata nawa ta yi ba a sandare, baka san me aka sa a cikin maganin ba, sai dai aka kawai kai ta sha. Su za su yi maganin su sa wasu sinadarai a ciki, a sa wani nicotine a ciki, a sa wani caffeine a ciki, a sa wani wane ne a ciki. In kai kwana sati ɗaya kana sha, sai ya zane maka jiki. Duk da baka sha shi ba kuma ran nan ba za ka ji daɗi ba. Shikenan ka zama mashayi. An sa sinadarin da yake kama ka, da zaran ka fara shan maganin ka daɗe kana sha, shikenan zai kama ka. Yanzu dole kullum ka riƙa saya kana sha. Abincin da za a kawo mai cutar da kai ne, ka ci ya cutar da kai, kuma su za su kawo maka magani, su za su sayar maka da abincin, su za su sayar muku da maganin. Sun mayar da ku kawai ganima, sai da suka ga dama suka yi da ku. Wannan haka musulmi za su kasance a duk lokacin da suka rabu da koyarwar musulunci. Dan musulunci shi ya umarce su cewa su yi tattali, to sun saki koyarwan, kaga ba za su yi tattalin ba, maƙiyan ne za su yi tattali. Da ka kaga su za su karya su, don sun fi su ƙarfin tattali, sun fi su ƙarfin makamai, sun fi su ƙarfin kuɗi. Domin yana daga cikin jimillar umarnin da Allah ya ba mu ya kasance muna da ƙarfin tattali, muna da ƙarfin makamai, kar mu dogara da makiya. A duk lokacin da muka tozarta umarnin Allah, to yanzu su za su kasance su suke da ƙarfi, domin mun tozarta umarnin Allah na dokokin shari'arsa, har da dokar da ya mana cewa mu yi tattali, duk watsi za mu yi da ita. Da haka sai zama su ne za su fi mu ƙarfi, za su fi mu, domin sun fi mu tattali. Wa kullu darajatin bi daraja. A duk lokacin da muka ƙara wato sassauci game da riko da musulunci, da gwargwadon da su za su ƙara daraja. Mu muna yi, wato muna sakaci game da musulunci, su kuma darajar su tana ƙaruwa. Dama muwazana ce, gwargwadon da muke matsa ƙaimi game da riko da addini, gwargwadon da su martaba su take saukowa. A duk lokacin da muke nisantar koyarwar musulunci, su kuma martaba su ce take ɗagawa. To wannan shine abin da yake abkuwa a yau. A yau kamar dai ka ce duk wata saitara, duk abin da yake gudana a wannan duniyar a hannun makiya yake. Musulmai ba su da ta cewa, ba su da ta cewa a cikin abin da yake gudana a wannan duniyar. Hatta a cikin garuruwan su ma ba su da ta cewa musulmi. Har a garinka, har a ƙasarka, kai ne shugaban ƙasar ƙasarka, amma baka da ta cewa, baka da ta cewa, sai da aka ce ka yi haka za ka yi. Da aka ba wai cewa ake yi musulmi a yau an rinjaye su ta fuskar ƙarfin soji ba, ta fuskan ƙarfin soja ba ta nan kaɗai aka rinjaye mu ba. An rinjaye musulmi ta fuskan ƙarfin soja, kuma an rinjaye su ta fuskar wato ƙarfi na tunani. An rinjaye mu a ƙarfin soja, an rinjaye mu kuma a ƙarfin tunani. Domin waɗanda suke jagorantar musulmi ta ɓangaren tunani su ne kafirai, mabiya son zuciya, masu saddu an sabilillah. Su suke jagorantar tunanin musulmi, suke buɗe musu ƙofofi na kafirci tare da sassaɓawar sinfin kafirai. Wani za ka samu ba nasare ne, wani ba yahude ne, wani mulhidi ne, wani shiyu'i ne, wani kaza ne, amma tare da haka da tunaninsu muke aiki. Har musulmai suka tozarta, suka kasance yanzu ba su da wata dubara sai sun nemi gudunmawa daga waje a cikin komai, domin kafiran su suke jagorantar hatta tunaninmu. Shugaban ƙasa ba yadda za ka yi ka yi tunani da tunaninka a ƙasarka, ka yi aiki da tunaninka, ka tsara wa 'yan ƙasarka abin da kake ganin ya dace da su, ya dace da rayuwarsu, ya dace da ɗabi'unsu da al'adunsu, sai abin da aka tsaro maka. Hatta abin da za ku koyar da yara a makaranta, sai abin da aka tsaro muku shi za ku koya musu. Komai sai abin da aka tsara. Da haka muka kasance kowa baya da wani, wato baya da madafa sai ya nemi taimakon wa'annan makiya. Su za ka nemo, su za su kare ka, su za su zo su kafa sansani a cikin ƙasaisayenku, wai su suke kula da lafiyanku, su suke baku kariya. Maƙiyan fa kuma ka ce wai shi zai zo ya kare ka, ya baka kariya. Don haka ba wai Ɓangaren soja kaɗai aka rinjaye mu ba da sauransu, hatta tunaninmu, wallahi hatta tunaninmu ba mu muke sarrafa shi yadda muke so ba, musamman shugabanninmu, shugabannin da suke jagoranci, za ka samu tunaninsu ba yadda suke so suke gudanar da shi ba. Wa'annan maƙiyan su suke jagorantar tunaninsu. Wannan shi yasa duka mutane suka tozarta, suka lalace, addinin ya gurɓace, rayuwar, tattalin, komai. Shi kuma yana tsananin son mulkin, idan ya ce ya saba musu to za su raba shi da shi, za su raba shi da wannan mulkin. Da haka shi kuma yana tsananin son mulkin, an sanya kishirwan son mulkin a zuciyarsa, kuma ba ya da hanyar da zai bi ya ci gaba da zama akan kujerar mulkin sai in ya yarda a jagoranci tunaninsa, abin da aka tsara masa shi zai yi. To kaga kuma shi kenan, dole mu kasance kuma ba mu da wata ta cewa. Shi yasa wajibi ne mu zama masu taka tsantsan, masu sauna game da wa'annan makiya, musamman Yahudu da Nasara. Mu zama masu tsayawa da kafafuwanmu, masu yin tattali kamar yadda Allah ya umarce mu, tattalin makamai, tattalin arziki, duk wani abu da muke sarrafa ya zama mu muke kera kayanmu. To wannan a lokacin ne kadai za mu iya tsayawa da kafafuwanmu. Kuma a lokacin da muka yi hakan, muka yi riko da koyarwa addininmu, to komai yawansu, komai ƙarfin makamansu, mu kuma komai rauninmu, idan suka tunkare mu, mu ne za mu yi nasara. Sannan kuma za su juya mana baya ne, kamar da Allah ya alkawali zai tabbatar mana da wannan alkawarin. Ba za mu yi musu ba, don hakan ya faru a 'yan majan jiya mun gani, ya faru a Badar mun gani, ya faru a yaƙoƙa tsakanin musulmai da Yahudawa, mun ga abin da ya faru, mun ga abin da ya faru. 'Yan kaɗan ne su musulman, ba su da wani tattali, amma sai ga su sun karya wa'annan kafiran. Ashe ko mu ma inda za mu dawo mu yi riko da irin wannan imani da sahabbai suka yi riko da shi, to da Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara. Wa yuqatilukum yuwallukum al-adbar, idan suka yaƙe ku za su juya muku baya. Wannan labari ne na gaskiya wanda Allah ta'ala yake ba mu shi. Ya tabbata a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maƙiyansa tsoronsa suke ji daga nisan tazarar tafiyar wata ɗaya. Annabi da kansa yake faɗa a hadisi wanda yake ingantacce, yake cewa nusirtu bir ru'bi masirata shahri, an taimake ni da sanya tsoro a cikin zakatan abokanan gaba nisan tazaran tafiya wata ɗaya. Da nisan tafiyar wata ɗaya, idan kafirai suka ji labarin manzon Allah saura wata ɗaya ya iso nan, daga saura watan ɗayan amma zukatansu suke cika da tsoro kafin annabi ya iso. Kafin ya zo sun bar gurin. Maƙiyansu sun kasance suna jin tsoronsu masirata shahari, nisan tazaran tafiya wata ɗaya tsakaninsu. Hadisi ne Bukhari da Muslim. Me yasa? Saboda sun yi riko da addininsu, shi yasa Allah ta'ala yake taimakon su. Kamar da ya alkawari, duk wanda ya taimake ni ya taimaki addini na, zan taimake shi. Sun taimaki addinin Allah, shi yasa Allah subhanahu wataala ya cika musu wannan alkawarin. Allah ya ce wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar, idan suka yaƙe ku za su juya muku baya, summa la yunsarun, sannan ba za su yi nasara ba. Wannan summa din ta zo lil muhla wat tarahi, ta zo saboda ta nuna wato abin nan al muhla wat tarahi, da ta nuna wato jinkiri da bin abin a hankali, ma'ana sannan ba za su yi nasara ba. La yunsaruna a nan sai aka kawo mata nunun a ƙarshe, ce summa la yunsarun, wanda wannan ya kawo iskali a wajen malaman larabci, domin summa harfu atfin ne kamar da muka sani, kuma an yi adafin yunsaruna din akan yuwallukum. Yuwallukum kuma majzum ne saboda jawabu sharti ne, majzum ne shi kuma al-ma'tufu ala al-majzum yakunu majzuman. Duk abin da aka yi adafin sa akan majzum kamata shi ma ya zama majzum. Kenan kamata ya ce summa la yunsaru, a cire nunun din. To amma kuma sai aka kawo nunun a ƙarshe, aka ce summa la yunsaruna, aka kawo nunun din a matsayin fi'ilin marfu'i ne. To sai malamai suka ce laisa a nan, abin nan summa a nan bata zamo lil ataf ba, ba summa bace da ta zo lil ataf, ba summa bace ta adafi, a summa ce lil isti'naf, ci gaban zance ne. Zaka kaddara da summa hum la yunsaru, sannan kuma su ɗin nan ba za su yi nasara ba. Malamai suka ce dole a yi wannan kaddarawar, domin idan ya kasance atafi ne akan yuwallukumul adbar, to da ɗaure fi'ilin za a yi, fi'ilin zai zo a matsayin majzum ne. Fi'ili ko majzum idan ya kasance yana cikin al'af'alul khamsa, to ana share nunun din ne, sai zama majzumun ne bi hasfin nun. Kenan kamata a ce summa la yunsaru, ba za a sa nunun ba. To idan ko aka yi haka, to sai ma'anan ta karye, Domin idan har ya kasance kore nasara da aka yi daga gare su, hakan za ta faru ne a lokacin da suka yaƙe mu, to da wani zai iya cewa kenan za su, wato nasaran da aka kore musu, yin hakan zai tabbata ne lokacin da suka yaƙe mu. An ƙayyade wannan ne a lokacin da suka yaƙe mu, amma idan ba su yaƙe mu ba, to za su iya cin nasara akan mu kenan. To amma alhali ba haka abin yake ba. Summa la yunsaruna, ma'ana summa la yunsaruna abadan, ba za su yi nasara akan mu ba har abada, sawa'un sun yaƙe mu ko ba su yaƙe mu ba. Shi yasa a aya ta gaba da malam zai zo ya karanta, zai zo nuna ce mana duribat alaihim az-zulla az-zilla, za a tabbatar da kaskanci akan su, za a buga kaskanci akan su. Shi da abin da aka tabbatar, haka ba za su taɓa cin nasara akan musulmi ba, ko sun yaƙe su ko ba su yaƙe su ba, matuƙar musulman suna riƙe da addinin su. To a nan a yanzu sai ya bayyana a gare mu cewa kenan summa a nan ba atifa bace, summa ce wannan isti'nafiya, fi'ilin da ya biyo bayan ta marfu'i ne, saboda jumla ce, wato saboda wato jumlatun ce mubtada, saboda jumla ce wadda take mubtada, ba ya adafinta akan mansub ba, ba ya adafinta akan majzum ba. Daka jumla ce sabuwa a matsayin mubtada take, shi yasa aka ce summa la yunsaruna, sannan ba za a taimake su ba, ma'ana sannan su ɗin nan ba za a taimake su ba. Faɗin Allah ta'ala da ya ce la yunsarun, abin da ake nufi da annasru shine alman'a wal quwwa was sarf, shine ƙarfi da kariya da karkatar da maƙiyi daga kan, daga ka kare maƙiyi ba zai cutar da wanda kake karewa ba, shine ma'anan nasara. Idan ka ce nasartuhu ay saraftu anhu aduwahu, na karkatar da maƙiyinsa daga kansa, na hana ya cutar da shi. Wa ayyatuhu wa qawwaituhu, na karfafe shi, na taimake shi. Wanda shine ma'anan an-nasr. To wa'annan Allah ya ce la yunsaruna, ba za a taimake su ma'ana har abada, ba za a taimake su ba har abada. To wani zai iya cewa yaƙoƙin da suka gudana tsakanin musulmi da Ahlul kitabi, an sha samun inda ahlul kitabin suka ci nasara akan musulmi, alhali kuma gashi Allah ta'ala ya ce summa la yunsarun, kuma jumla ce khabariya, an san kuma labarin Allah labari ne da baya sabawa, Allah baya saba abin da ya faɗa. To sai malamai suka ce amsar a nan ana nufin Yahudawa a nan, summa la yunsarun, Yahudawa ba za a taimake su ba. Shi yasa suka ce a tarihin Yahudawa ba su taɓa cin nasara akan musulmi ba. Duk inda aka yi yaƙi tsakanin Yahudawa da musulmi a lokacin manzon Allah da sahabbai, Yahudawa ba su taɓa cin nasara akan musulmi ba. Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza, yaƙin Khaibar, duk ba su ci nasara akan musulmi ba. To gini akan wannan sai ya kasance aya wato ana magana ne akan Yahudawa kaɗai, banda Nasara. Amma su Nasara ayar ba ta yi magana akan su ba. Amma malamai suka ce al'amarin ba haka yake ba, ayar tana magana ne akan Ahlul kitabi gaba ɗaya, Yahudu da Nasara. Da haka sai ya kasance khitab din ana fuskantar musulmi da shi ne a lokacin da suka yi riko da addininsu ta ɓangaren aƙida da faɗa da aiki, suna riƙe da addininsu daren daƙam. To a lokacin ne Ahlul kitabi ba za su yi nasara a kansu ba, ba za su yi nasara a kansu ba. Nasara ba za su yi nasara a kansu ba, Yahudu ba za su yi nasara, Majusawa da sauran kafirai duk ba za su yi nasara akan musulmi ba. Allah ba zai taimake su ba, ba zai ba su nasara akan musulmi ba, matuƙar musulmin suna riƙe da addininsu. Yana a lokacin sai zama babu wani iskali. Nasara sun yi galaba akan musulmi a wasu lokuta, Yahudawa sun yi galaba akan Larabawa a wasu lokuta, har suka ƙwace musu wani yanki nasu, suka mayar da shi mulkinsu. Me yasa? Saboda a lokacin Larabawan suna yakar Yahudawan ne da sunan Larabawa, ba da sunan musulunci ba. Yaƙi ne qitalu jahiliyatin wa qitalu ta'ifatin li ta'ifa, yaƙi ne ina na jahiliya, yaƙi ne tsakanin ƙabila da ƙabila, Yahudawa da Larabawa, ba yaƙi ba ne na addini. Bal ma Yahudawan su suke da aƙidar yaƙi domin addininsu, amma su Larabawan ba don musulunci suke yaƙi ba. Falastin da suke ta ƙoƙarin su kwata, ba da sunan musulunci suke so su ƙwace ta ba, suna yaƙi ne don su ƙwace ta da sunan su Larabawa, da sunan al'umman Larabawa. Bal ma Yahudawan su ne suke yaƙi da sunan addininsu, domin suna cewa wannan ƙasa al'ardul muqaddasa, ƙasa ce mai tsarki da Allah ya rubuta musu. Allah subhanahu ta'ala ya ce tasu ce har tashin kiyama. Suka ce Qur'ani ma ya faɗa, Allah ya ce ya qaumi idkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Allah yana cewa, yana hakaitowa Annabi Musa yana gaya wa mutanansa, ya ce ya ku mutane na, ku shiga ƙasan nan Mai tsarki wadda Allah ya wajabta muku. Suratul Ma'ida aya ta 21. Suka ce da haka ƙasar tasu ce, Allah ya tabbatar musu da ita har tashin alkiyama, a bakin su cewa har tashin alkiyama tasu ce. Wanda a baya mun sha faɗar cewa Baitul Maqdis yana cancanta ne ga wanda suka fi zama kan addinin gaskiya. Duk wanda yake kan addinin gaskiya a zamanin da yake kai, to shi ya fi cancanta da Baitul Maqdis. A yau ba wani addinin da ya kai musulunci zama addinin gaskiya, da haka musulmi su suka fi cancanta da Baitul Maqdis. A lokacin da Allah ya ce Baitul Maqdis nasu ne, an wajabta musu shi, lokacin su ne suke kan addinin gaskiya. To amma a lokacin da al'ummar musulmi suka saki musulunci, suka zama da sunan Larabawa suke yaƙi, sai Yahudawa suka ci nasara a kansu. Larabawa da aka karya su a shekara ta 1387 hijiriya, har suka zo suka tattare ato Sina, a Saina ta zamo tasu, suka mamaye yankunan Larabawa, suka kafa ƙasarsu. Aka ce lokacin da wani soja daga cikin sojojin Yahudawa ya shiga cikin ƙasar, ɗibar ƙasar ya yi sumbace ta, ya kwanta ya yi sajada a kanta. Mun dawo gida kenan. Kaga su da sunan addini ma suke yaƙi a Baitul Maqdis, amma su Larabawan kuma su ba da sunan addini suke yaƙi ba, su da addini da sunan cewa su Larabawa ne. Dan haka ko Allah subhanahu wataala ba zai ba su nasara ba. Dan haka malaman da suka ce ayar ta keɓanta ga Yahudawa, malamai suka ce a'a, ta shafi Yahudu da Nasara, amma alƙawarin da Allah ta'ala ya yi alƙawarin ne cewa ba zai taimake su akan mu ba a lokacin da muke riko da addinin mu. A nan ana nuna cewa ahlul kitabi idan suka yaƙi musulmi a lokacin da musulmin suke riƙe da addinin su da kyau, suke kan imani, suke kan sunnar annabi, to ahlul kitabi ba za su wadatu da su yadda makamai su yi saranda kaɗai ba, bal ma sai sun juya baya a guje, domin ba za su iya tsayawa da kafafuwansu a gaban musulmi ba. Shi yasa Allah ya ce wallukumul adbar, za su juya muku baya, summa la yunsarun, sannan ba za a taimake su ba. Wannan ita ce karaya a filin yaƙi mafi tsanani, karayar da za ta sa ka juya baya a guje, domin in ka ba maƙiyi baya yanzu sai da ya ga dama da kai. Da haka idan aka kama mai laifi ya ake cewa ya juya baya a mai da hannunsa baya, domin idan aka ya ba da baya yanzu ba zai iya taɓuka komai ba. Amma in yana fuskantar ka zai iya bugunka, amma in ya baka baya ka mai da hannunsa baya ka ɗaure, kaga ba abin da zai iya yi. Kenan maki idan ya baka baya to ya ci shi kenan, shi yanzu sai da kai, shi yanzu ba abin da zai iya yi. To da haka za su juya mana baya ma, bayan sun yadda makamai sun yi saranda kuma za su ba da baya. Kaga wannan ƙarshen cin nasara kenan. Sannan ana nuna cewa wa'innan Yahudawan da Nasara, ahlul kitabi da sauran kafirai, ba za su taɓa yin nasara akan musulmi ba matuƙar musulman suna kan addininsu. To wannan nasarar da aka kore musu, aka ce summa la yunsarun, shin ana nufin la yunsaruna mutlaqan ko kuma la yunsaruna alaina, ba za su taɓa cin nasara ba har abada, ko kuma mutlaqan akan kowa, ko kuma ba za su ci nasara akan mu ba ake nufi? To malamai suka ce abin da ake nufi ba za su ci nasara akan mu ba, la yunsarun, la yunsaruna alaina, ba za su ci nasara akan mu ba, amma suna iya cin nasara akan wani can daban ko wani dan uwansu kafiri su murkushe shi, amma akan mu dai ba za su ci nasara ba. Sannan kuma an sa wannan a matsayin sharaɗi cewa ba za su ci nasara akan mu ba shine a lokacin da muke riƙe da aƙida, muke riƙe da addinin mu na musulunci ta ɓangaren aƙida da faɗa da aiki. Amma matuƙar mun rabu da addinin muka canzawa Allah, to shi ma Allah zai iya canza mana a kowane lokaci. Da haka a cikin wannan sai zama akwai wa'idi ga su ahlul kitabi. Ana yi musu wa'idi akan cewa za su yaƙi musulmi, amma su sani za su karaya, za a karya su, ba za su yi nasara ba, kuma za su juya baya a guje. Ana gaya musu wannan tun kafin hakan ta faru, kuma da suka gwada ɗin kuma haka ta faru. Sannan a cikin wannan akwai zaburar da musulmi cewa kada su ji tsoron ahlul kitabi, su tashi su yaƙe su, kada su ji tsoron bayyana addinin su, su yi riko da addinin. Idan suka riƙe addinin su da kyau, to kada su ji tsoron duk wani maƙiyi, Allah ba zai taimaki maƙiyinsu a kansu ba matuƙar suna riƙe da addinin su. Shi yasa Allah ta'ala ya ce summa la yunsarun, sannan ba za a taimake su ba. A taƙaice a cikin ayar Allah ta'ala ya ce lan yadurrukum illa adha, ba za su taɓa cutar da ku ba face tsangwama, tsangwama da baki, maganganun banza da sauransu, zage-zage, cin mutunci, ƙarya, ƙazafi, yarfe, waɗanda za su yi ta yi, amma cutarwa ba za su iya ba matuƙar kuna riƙe da addininku, matuƙar kuna kan sunna. Haka duk wani ɗan bid'a, duk toroƙonsa da wane ne, ba zai ce nasara akan ahlus sunna ba matuƙar ahlus sunna suna kan koyarwa ta sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in yuqatilukum, idan ko suka yaƙe ku, Yuwallukum al-adbara, to za su juya muku da baya, za su juya baya a guje. Summa la yunsarun, sannan kuma ba za a taimake su ba a cikin duk wani abu da za su yi na tunkarar musulmi, Allah ba zai ba su nasara ba. A nan za mu tsaya saboda lokaci yayi, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.